Kai tsaye, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga 'yan majalisunmu da kuma sanatocinmu waɗanda muka zaɓa don su kare muradunmu, don idan ɓangaren zartaswa na ɓangaren shugaban ƙasa sun yi abin da ba daidai ba, su taka musu burki, su ja hankalinsu dangane da abin da zai cutar da mu ko dangane da abin da ba muradunmu ba ne, sannan su kai bukatunmu a lokacin da muke kuka kan wata buƙata, ƙarama ce ko babba, sannan su tsaya kai da fata wajen su ga an kiyaye rayukanmu da dukiyoyinmu da mutuncinmu. Ko shakka babu, abin da ya sa na kira wannan da buɗaɗɗiyar wasiƙa shine wata fargajeji da daga waɗannan 'yan majalisu. In ka ce 'yan majalisu, kana iya cewa sanatoci tare da 'yan majalisun tarayya gaba ɗaya, kana iya haɗa su cikin wannan lissafin, domin dukkaninsu a doka ana kiransu gaba ɗaya 'yan majalisa. Waɗannan 'yan majalisu, musamman ɓangaren sanatoci, mun ga waɗansu suna yin fargajeji mara amfani, wacce take kusan za mu ce suna yi ne da sunan borin kunya. In na ce suna yi ne da sunan borin kunya, shine waɗannan mutane sun manta an kwashe shekaru, an kwashe watanni a 'yan baya-bayan nan ana sace mutane a Sokoto da Zamfara da Katsina da wani yanki na Kaduna da wani yanki na Kano irin su Lakwaya da wasu ɓangarori na jihar Niger irin su Shiroro da sauransu. Waɗannan 'yan majalisu lallai a gabansu, a kan kunnensu ake kwashe mutane a waɗannan garurukan watanni da suka gabata, ko kace shekaru da suka shuɗe. Amma abin da zai baka mamaki, ba mu ga daga wata 6 ko ba mu ga daga wata 3, 4 zuwa yau waɗannan 'yan majalisu sun tashi suna dukan tebur, ko waɗannan sanatoci suna dukan tebur suna nuna ba su gamsu ba sai an kawo ƙarshen abin da ake na kisan kai da sace mutane a waɗannan garuruka. Abin mamaki, sai gashi a yau har da waɗansu daga cikin 'yan majalisunmu da sanatocinmu na arewa, yaran da aka kwashe a garin Oyo, waɗanda 'yan uwansu tuni sun ɓalle suna zanga-zanga, waɗanda duk suke da dama ko dai a gwamnati ko a cikin gwamnati, suna nan suna kai kawo wajen ganin sai an ceto yaran nan. Amma abin da zai baka mamaki, dan fargajeji, dan abun kunya, sai aka samu waɗansu daga cikin 'yan majalisu a arewa, wai su ma sun tashi, wai yanzu ne suke da bakin magana. Ba mu ji maganar su ba lokacin da aka je Gwoza, aka kwashe, aka tada ƙauye ga baki ɗaya, aka kada waɗansu daga cikin mutanen ƙauyen, aka gaba da su, aka manta da an yi wannan. Ba mu ji maganar waɗannan 'yan majalisun ba, waɗannan sanatocin ba mu ga sun daki tebur a majalisarsu ta cewa ba su gamsu ba sai an kuɓutar da waɗancan mutanen da aka kwashe a Gwoza. Haka ba tsaya nan ba, waɗannan 'yan majalisun suna ji suna gani aka kwashe yara ƙanana har da 'yan shekara 3 a garin Askira Uba, wanda wannan kwanan nan aka yi shi, an yi shi kusan sama da sati 3 sannan aka kwashe waɗannan yaran na Oyo. Amma lokacin da aka kwashe waɗannan na Askira Uba, abun kunya, waɗannan sanatocin da suke tashi da 'yan majalisun da suke magana yanzu a majalisa akan kwashe yaran nan na Oyo, ba su yi magana kan waɗancan na Askira Uba ba, saboda cin amana, saboda ba su damu ba da halin da al'ummar da suka turo su majalisa suke ciki. Bayan garin Askira Uba, gashi ba a daɗe ba kwanan nan wani tsohon janar ɗin soja mai magana da yawun rundunar sojoji, haka shi ma aka tare masa hanya, aka harbi direbansa, aka yi rashin mutunci, aka yi kidnapping ɗinsu da shi da matarsa, irin kidnapping na rainin wayo, na iskanci, irin wanda kowa ya gani ya san shiryawa aka yi. Waɗannan 'yan majalisar ba wanda muka ji ya tashi ya magana. Haka ga wasu tsofaffi mutum biyu, wasu dattijai su biyu da ake nuno su a yanzu ana neman kuɗin fansarsu, in ba haka ba 'yan bindiga suna musu alkawarin kisa. Duka kafin a kwashe yaran na Oyo, waɗannan 'yan majalisar duka ba mu ji maganar su ba, ba mu ji abin da suka ce ba. A Zamfara da Katsina a 'yan kwanakin nan, daga sati 3 ko sati 4 zuwa yanzu, an sace mutane, an yi fyaɗe ga matan jama'a, an tada ƙauyuka. Amma duka waɗannan 'yan majalisar, kai ka ce babu su, kai ka ce ba mu aike su ba.
Saboda haka shi sa da wannan na ce bara mu tura muku buɗaɗɗiyar wasiƙa. Wannan tashin da kuke a majalisa kuna magana, ba ma buƙata, mun yafi. Ku bar mu, tunda ba ku yi a baya ba, wannan da kuke yi a yanzu aikin banza sunansa. Domin me? Domin kuna yi ne ba don mu 'yan arewa ba waɗanda mu muka zaɓe ku. Wallahi kuna yi ne saboda 'yan kudancin Najeriya, su kuke tsoro. Ba su zaɓe ku ba, ba su suka tura ku majalisa ba, mu muka tura ku. Amma su ne kuke jin tsoro, su ne mutane a gurinku, su kuke shakka, su ne kuke jin tsoron zanga-zangar su, su ne kuke jin tsoron tashin hankalinsu, saboda kuna ganin in suka fito titi da yiwuwar za a iya daina Najeriya. Amma mu 'yan iska ne a wurinku, ba ku ɗauke mu a bakin komai ba. To saƙon da muke isar muku da shi shine, mu da muka dangwala muku ƙuri'a, muna isar muku da saƙon in Allah ya yarda, in kun yi wasa a cikin ku ko mutum ɗaya ba zai dawo majalisa ba. Mun yadda za ku ce za ku raba kuɗi da taliya da atamfa da omo da sabulu, duka ku gama rabawa, amma da tsarkin mulkin Allah, duk wanda bai da kishin al'ummarsa a cikin ku, mun rantse da Allah sai ya faɗi, wallahi sai ya faɗi. Kuma muna isar muku da saƙo na gaggawa. Tashi da kuke a majalisa, tashi da kuke a Senate kuna yin magana, ai wallahi ba za ku burge mu ba, domin an mana abin da ya fi dubun abin da aka yi a Oyo ɗin nan, ba abin da kuka yi. Saboda haka wannan sunan abin da kuke fargar jeji, sunansa borin kunya, sunansa kun gama jin kunya, saboda waɗancan ba su zaɓe ku ba, mu ne muka zaɓe ku, amma ba ku yi baza da rawar mu ba, kuna yin baza a yanzu da rawar su, saboda su suna yin magana, suna zanga. Yo ai su sun gama yau kansu aiki, su sun gama yau kansu aiki, domin sun fito zanga-zanga a garurukan su, kuma sun fito a Abuja. Saboda haka yanzu wannan tashin da kuke yin magana akan a ceto 'ya'yansu, aikin banza kuke, domin su sun yi aikinsu da kansu. Yanzu mu da kuka mai da mu a bakin komai ba, yanzu mu ne mu muna nan kuma muna jiran ku a madakata. Allah ya kai mu ranar zaɓe.